Na farko dai, alhamdulillahi, tun da Allah Ubangiji ya kawo mana zababben gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mu 'yan kasuwar jihar Kano muna alfahari da shi, kuma muna jin daɗinsa, kuma muna godiya a gare shi, mune masa addu'a, mune fatan alheri dukkanin 'yan kasuwar jihar Kano. Dalili shine, tun da ya zo buƙatarsa ya za a iya ga ya haɓaka kasuwanci a jihar Kano da bunƙasa kasuwanni a jihar Kano da yadda za a yi kasuwanci ya samu ci gaba a jihar Kano, saboda ta ansa sunanta dama Kano ita ce Chamber of Commerce gaba ɗaya a Najeriya. To wannan abin da mai girma gwamna ya yi mana, ba abin da za mu ci sai godiya. Na farko, ya zo ya gina mana kasuwar Kanawa, saboda haka akwai yi gwamnoni a baya ba wanne ya samu nasara kammala wannan gini wanda za a zo a tare a kwanan nan. Shi yasa muke kira mai girma zababben gwamnan jihar Kano yake cewa mutanen Kano su yi ƙoƙari su mallaki gurare a wannan kasuwa ta Kanawa, kuma duk mutumin da ake ce ɗan kasuwa ne, nan gaba 'yan shekaru kaɗan zai zo ya rinka nadama in bai samu guri ya mallaka a wannan gurin ba. Ba abin da za mu ce da mai girma gwamna sai godiya akan yadda aka yi ƙoƙari Allah ya tabbatar da wannan kasuwa yanzu ta gamu, an gama ɓangaren 'yan magani da wani ɓangaren, kuma duk da haka ba a daina ba, ana nan ana ci gaba da ginawa. Sannan kuma bayan wannan, mai girma zababben gwamnan jihar Kano haka ya zo filin Idi ya ce a faɗaɗa shi ya zama tarihi kamar yadda manya-manyan birane na duniya suke yin manya-manyan benaye masu hawa ɗaya, hawa biyu, har hawa uku in ka fita a jikin masallatai. To ya zo ya ce mu ma a nan Kano don a bunƙasa kasuwancin, saboda kasuwanninmu sun cika, don wa'yansu su fito nan su ci gaba da kasuwancinsu. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka masa da alheri. Sannan kuma dukkanin kasuwanninmu da suke buƙata a yi musu abubuwa na zamani, mai girma gwamna ya yunkura za a yi. Sannan kuma muka ce muna roƙo waɗannan masarautu da aka gina, muna da buƙatar a mana manya-manyan kasuwanni kamar yadda muke da su a Kano. A waɗannan masarautun da muke da su ƙwaya huɗu, muna da buƙatar dukkaninsu a yi kamar yadda Kano ta ci gaba, waɗannan masarautun masu ci gaba da harkokin kasuwancinsu. Kuma in Allah yadda, kamar yadda aka zo aka ce za a yi asibitoci a wannan guraren masu gado 400, to haka za a zo a yi kasuwa manya-manya a waɗannan garuruwa na manya-manyan sarakunan masu albarka. Da bayan wannan, mai girma gwamna ya ce to buƙatarsa 'yan kasuwa duk abin da zai zama ci gaba a jihar Kano don a bunƙasa kasuwancinsu. Aka zo da wani kamfani, kamfanin na Turawa ne, ya zo yana koya kayan kiwo na zamani, noma ne na zamani. Kamar yadda gwamna ya ji daɗi ya zo ya kansil da waɗannan kamfaninnika akan za a zo a koya yaranmu a gina gidaje aƙalla guda 2,500. Wannan mu Kano ma tun da kowace jiha haka ake yi, za a gina. A Zamfara sun yi nisa, a Bauchi sun yi nisa, a Abuja sun yi nisa, to mu Kano ma ƙari muke nema, gidajen 3,000 za a gina mana, don ita Kano ita ce cibiyar ciniki kuma ta fi kowace jiha. Za a gina a masarautun nan, za a samu 'yan su local government ɗin manya a yi wa'annan gidaje. Za a yi gidaje misali a kamar mutum biyu kowane gida, za a zo a samu a haɗa gidajen nan a sa 5-5. Sannan noman nan na zamani, ba a sa taki na gargajiya, ba a sa taki na zamani, sai dai taki na gargajiya irin namu na awakai, na dabbobi, na shanu, da shi ake yi. Za a sa 5, a zo a sa kuma wannan kayayyakin vegetable irin na ganye, a sa shi akan wannan 5 ɗin. Kifi kuma ina cikin wannan 5 ɗin, kuma ruwa ina gudanawa. Idan kana kiwo irin na kifi na yanzu da muka sani, za a yi wata ɗaya ko wata biyu kafin ka yaye kifi. Shi wannan daga an fara zaka sati 2 an yaye su. Kuma gidajen nan akalla kowane gida a sa mutum biyu, kaga mutum wajen naira mutum 5,000 sun samu aikin yi a jihar Kano. Shi kullum gwamna abin da yake so ya gaya za a ga an taimakawa al'ummarsa, ya za a taimaka 'yan kasuwa kasuwanci ya ci gaba. Kuma nasarorin da muka samu a yanzu a wannan ofis ɗin namu, gwamna ya ba mu umarni dukkanin waɗansu gurare, tun da kan bankuna, gidajen mai, ana son dukkanin waɗannan 'yan kasuwa da suke kasuwanci su ebi 'yan Kano su zuba su aikin nan, su taimaka don a samu sauƙin zaman banza, zaman kashe wando. Gwamna ya sa muna zuwa gidajen mai, muna zuwa dukkanin kasuwanni kamar yadda suke iban mutane, mutum ɗaya ɗan kasuwa ka ga mutum 20, 15, duk suna ƙarƙashinsa, mutum biyu, mutum uku su ne mafi ƙanƙanta. To haka yake so dukkanin waɗannan gidajen mai da aka gina a Kano a tabbatar an ebi mutane an rage masa aiki. Muna kuma godiya ga manya-manyan kamfaninnikan nan na mai irin su AA Rano, irin su Mai Kifi, irin su Ga sunan da yawa gidajen man da muke da su masu ƙarfi wanda kuma suke ta taimaka mana. Duk sanda aka yi abin nan muka nemi cewa muna son su taimaka 'yan Kano, a shirye suke, suna cewa za su ba mu gurbi na mu ba da mutanen mu a ɗauke su aikin yi. To mai girma gwamna kullum abin da yake so mutanen Kano su tabbatar cewa sun samu aikin da za su riƙe kansu, ba son a zauna haka. Sannan kuma muna son mu tabbatar muku ita kanta uwan marayu Gwaggo tana da tsare-tsare daban-daban. Kwanan nan za ku ji yadda za a taimaka wa yara ƙanana, hususun waɗanda ba sa zuwa makaranta, da kuma mata wanda suke marayu ko kuma matan maure wanda ba su da miji, wanda za a taimaka musu kamar yadda take ta empowerment ɗin nan a dukkanin ƙananan hukumomin nan 44. To a matsayinka na ɗan jarida kai ka faɗi cewa sun ce yayi yawa, amma mu babban abin da suke cewa da mu, gwamnan jihar Kano ya ce lalle a biya haraji, saboda duk duniya da haraji ta dogara, kuma da haraji ake mana wannan ayyukan muke gani a zahiri. Kuma kamar yadda ka sani dukkanin kasuwanninmu, hatta kasuwa ta nake gaya maka tana biyan harajin nan. Duk wani haraji na jiha ne, na local government ne, ba wanda ba a biya. Saboda haka ni kai ne kake cewa an ce yayi yawa. Hatta Daidaita Sahu da muka zo 'yan kasuwarsa da suka zo suka yi magana, mai girma zababben gwamnan jihar Kano ya ce to a yi musu ragi, sannan kuma su zo su yi tsari ƙarƙashin wannan hukuma ta Karota. Suka zo suka yi tsarin nan, yanzu ba wanda yake kukan cewa kuɗi yayi yawa. Kai ne ka faɗa, amma mu muna tabbatar maka 'yan kasuwa su ci gaba da ba gwamnatin haɗin kai, 'yan kasuwa su gaba da taimakawa gwamnati. Kuɗaɗen nan da muke biya na haraji da shi ake mana wannan aikace-aikace, mu ci gaba da biyan wannan kuɗi. Muna ganin kuɗin na a ƙasa, muna ganin sa a zahiri, kuma duk buƙatar mu da muke da ita sai mun ba da harajin nan fa za a yi ƙoƙari a ga an mana wannan aikace-aikace da muke buƙata. Saboda haka babban abin da muke kira ga 'yan kasuwa na jihar Kano 44 local government, akwai abubuwa daban-daban da gwamna yake so a taimaka 'yan kasuwa. Kuma muna da ƙungiya sabuwa da aka yi dal, ana kiranta Market Trader Association of Nigeria, wacce Aminu Abba Aminu yake shugabanta. Ita ma wannan ta zo da abubuwa na albishir. Sun ce akwai kuɗi ma biliyan 3 yana nan account wanda za a raba 'yan kasuwa, wanda babu ruwa a cikinsa, za a rarraba mutane, amma kasi aure su ake su bunƙasa kasuwancinsu. Farko dai muna kira ga al'ummar jihar Kano, alal haƙiƙa mu ba abin da za mu ce da mai girma zababben gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje sai godiya, saboda aiki ma da ba nasa ba, na kakansa ma da na baba duk ya karasa su, kuma ya zo ya gina nasa. Wannan abu kadai da ya yi, da a ce kowace gwamnatin an kafa ta haka take yi, duk aikin da ta zo ta samu ta karasa kuma ta ɗora nata, to da yanzu Kano ta zama sabuwar London ko ta zama sabuwar Dubai. Saboda haka 'yan jihar Kano, al'umman mutanen Kano, ku ci gaba da taimakawa gwamnatin jihar Kano da addu'a, ku ci gaba da taimaka mana. Wallahi tallahi sai bayan baya nan za mu riƙa baikansa, za mu riƙa tunaninsa, za mu riƙa ladama a kansa, saboda yadda yake nuna mana ƙauna, da yadda yake kishin mu, da yake son mu ci gaba, da yadda yake son kasuwanci ya ci gaba a jihar Kano. Lallai lallai muna kira ga dukkanin al'umma da 'yan kasuwa da ma'aikata da dukkanin wanda ka sani su ba gwamnati haɗin kai, saboda abin da ake buƙata duk mutumin da yake taimakon ka, to kai ma ka taimaka masa da addu'a. Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa, Allah ya zama gatansa, Allah ya jibinci lamarinsa, Allah ya taimake shi, Allah ya wuce masa gaba. Babban abin da muke so kenan al'ummar jihar Kano ku taimaka mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.